Lalle tabbas fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango ya zama ɗan amana, jinin amana, wanda Kwankwasiya ta ratsa jininsa da kuma tsokarsa. Hakan ya tabbata a lokacin da ya gabatar da wani mashahurin wasan sallah a gidan zu da ke jihar Kano, inda a wannan waje Adam A. Zango ya rera wata waƙa wacce ta burge jama'a, wanda yake cewa idan ya ga dama a gidan Kwankwaso zai kwana, idan ya ga dama a gidan Abba zai kwana.
In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Kwankwaso zan kwana. In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Abba za na kwana.
Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya lokacin da fitaccen jarumi Adam A. Zango ya bar jam'iyyar APC mai mulki ta Najeriya ya tsinduma ya zuwa cikin PDP Kwankwasiya, wanda madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya laƙana masa ɗariƙar Kwankwasiya da hannunsa. A lokacin Adam A. Zango ya zama jarumi na farko a masana'antar fina-finan Hausa, wanda babu wanda ya kai shi shan suka da caccaka a wajen jama'a, wanda har sai da ta kai ta kawo a lokacin jarumi Adam A. Zango ya tafi wani hutun gajeren lokaci a shafinsa na Instagram. Wannan godiya ce ta musamman da mutanen Kano suka ce a miƙa zuwa gare ka Adam A. Zango, saboda riƙe amanar Kwankwasiya da kai.
In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Kwankwaso zan kwana. In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Abba za na kwana. Ka zo Kano ka yo biɗa, mata da maza harkar ilimi ba su yi faɗa. Cibiyar Arewa Kano ce kar ka yo raɗa. Sarkin Kano Sunusi ai shi ne ya faɗa, ya ce kowa ya kama karatu ya bar faɗa. Bar yawon banza Muhammadiyya a yau biɗa. In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Kwankwaso zan kwana. In na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Abba za na kwana. Allah dai ya sassa kakanawa, wallahi kun burge ni. Okay.